Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dan Ba Ƙara kashi na 7, wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Insha Allahu kuma shi ne zai zamo ƙarshen labarin nan. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Baba Alhassan ne ya kalli mai unguwa ya ce, "Mai unguwa, yana buƙatar mu yi magana da kai, za mu iya keɓewa gefe?" Mai unguwa ƙara baza babbar rigarsa ya ce, "Za a iya faɗa a nan, mu ne za mu taso mu bi ku don mu ji daga gare ku." Girgiza kai Baba Alhassan ya ce, "To shi kenan, hakan ma ya yi. Dama shawara ce zan baka a matsayinka na shugaba mai jagorantar al'umma. Shi shugabanci da kake gani mai unguwa ba yana nufin ka sarrafa jama'arka ba ne yadda kake so. Kuma girma ba sai mutum na waɗansu irin abubuwa ba sannan mutane za su dinga girmama shi. Ba sai mun nuna son girmanmu a fili ba sannan za a girmama mu ba. Alfahari da nuna jiji da kai ba su ne halin ƙwarai na shugaba na gari ba. Allah ya sa mu dace. Amin. Baba Alhassan na rufe baki gaba ɗaya sa da amin. Wallahi maganarka gaskiya ne, yanzu an yin halin kowa ya fito fili, ba wani buɗe ido da za a kuma yi mana. Jikin mai unguwa ne sanyi, bai ce komai ba, ya bi su da kallo. Baba Alhassan ya kalli Gwaggo ya ce, "Gwaggo, za mu iya tafiya yanzu?" Gyaɗa masa kai ta yi, suka miƙe tsaye har da Haruna. Su Ado ne suka fara yin gaba suka wuce, sannan su Baba Alhassan suka bi bayansu. Haruna ya yi hanyar fita ya dawo wajen mai unguwa ya ce masa, "Masta, hayafa juna fa, don ban sani ba ko na yi maka iya ne, ka san zuciya ba ta da ƙashi." Mai unguwa ne ya miƙa Haruna ya ce, "Ba mutumi na, ai na yafe maka, kuma ni ba abin da ka mun. Sai dai fa ya kamata a daina wannan iya ne ya ne ɗin, ni ma ka ga na ajiye izzar sarauta gefe." Dariya Haruna ya ce, "Shege masta, kar ka damu. An daɗe ma ba a haɗu ba, ka san idan aka saba faɗar iya ne ɗin nan sai a slow kawai. Bari dai kawai na wari." Haruna na kaiwa nan ya sa kai ya fice, duk sun fice daga mai unguwa sai su Mariya. Su Baba Alhassan ne bakin ƙofar gidan Gwaggo, duk yanda suka yi da Gwaggo da Mai Jidda su shiga ciki don su haɗa kayan su ƙi suka yi saboda tsoro. Sai Baba Lawan ne ya ɗebo musu kayan nasu na sawa, aka janyo ƙofar gidan aka saka ki. Baba Alhassan ne ya ce su wuce, washe gari zai zo da mota ya kwashe sauran kayan. Hakan kuwa suka yi, gaba ɗaya suka tarkata suka wuce gidan Baba Alhassan. Duk yadda mai unguwa ya so ya dakatar da Uwani a kan tafiya abu ya gagara, har sai da ya kira mahaifinta ya zayyane masa halin da ake ciki, sannan ya mata faɗa ta haƙura ta zauna. Bayan kwana 2 Mai Jidda ta samu sauyin rayuwa ƙwarai da gaske, musamman da take gaban Baba Alhassan, kuma mai ɗakinsa mace ce tsayayyiya a kan yaranta, shi ya sa ta haɗa da Mai Jidda, sam ba ta bambanci. Duk abin da za a yi wa Mai Jidda ba za ka taɓa jin Gwaggo ta yi magana ko nuna ɓacin ranta ba. Mai unguwa duk wata izza da fuffuka haɗi da cika baki duk yanzu babu su. Zaune yake mutanen unguwarsu lami lafiya, ba nuna wariya ko bambanci. Tsakaninsa da su, hakan ne ya sa suka ƙara ba shi girmansa daidai misali, ba tare da wani raini ya shiga tsakaninsu ba. Hakanan ɓangaren iyalinsa, hatta tsuke fuskar da yake musu ya kau da shi, shi ya sa suka ƙara jin daɗin zama fiye da shi a can baya. Tamad bihamdillah. Faɗakarwar da ke ciki, Allah ka ba mu ikon ɗauka, kuskuren da ke ciki Ubangiji ka yafe mana. Mu haɗe a cikin sabon labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisa lafiya. Menene ra'ayinku a kan wannan takaitaccen labari namu mai taken Dan Ba Ƙara na marubuciya Amira Adam? Sai mun ji ku.
Furci na ji ɗan zance na San soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki kin hakin ce kin mamaye zuciya. Kin mamaye zuciya soyayya.
Furuci na ji ɗan zance, na san soyayya ce, na faɗa na yau dace, a ciki ka hakince ka mamaye zuciya. Ka mamaye zuciya soyayya.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ko za su ja za su bar ni ba su kada ni, ni ne na ki zaɓin ranki, dole su ja su bar ni, kan ƙauna an guje ni. Da ke marayi tare, zama gidan aure, ɗaki na can ki tare, kin fesa turare, hawaye duk ki share, maƙiya duka za su zare.
Ni da kai na fara, babatun na ƙara, ni kaɗai na tsara, rayuwa majera. Kai ne zana baiwa ƙauna, ƙauna, ga ka farin ciki na idona, gani na idona. Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na karkasha ka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatun na ƙara, ke kaɗai na tsara, rayuwa mujera. Ga makullin zuciya, linzamin zuciya, ga makullin zuciya, linzamin zuciya, ga makullin zuciya, linzamin zuciya.